مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya dama a wannan masallaci na mazan gudu, masallaci mai albarka, masallacin da ta daɗe tana karantar da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun haɗu ne don mu tunasar da juna akan abin da muka sani, musamman magana da ya shafi ilimi, mahimmancinsa da kuma zaman karatu a masallaci da sauran makamantan haka. Ilimi yana da faɗi. Akwai wani sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nake son insha Allahu in tunasar da mu wani hadisinsa ƙwaya ɗaya, wanda albarkacin zama a masallaci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan ilimi na hadisin. Kafin nan a taƙaice, Abu Darda kun san mutum ne mai daraja. Duk wanda aka ce sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya isa daraja. To shi a cikin sahabban ma na musamman ne, domin alaramma ne, mahaddacin Alkur'ani. Anas dan Malik, sahabin manzon Allah, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar gidan duniya. Da ya bar gidan duniya, mutum huɗu ne suka haddace Alkur'ani. Duk yawan sahabban manzon Allah, Annabi ya bar wannan gida na duniya, amma mutum huɗu ne kawai suka haddace Alkur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya musu wannan ni'ima da falala da baiwa, wanda muna fatan mu ma Allah ya mana irin wannan baiwan. Mutane hudun nan da suka haddace Alkur'ani, Anas dan Malik ya ce mutum na farko shine Abu Darda'i, akwai Mu'adh bin Jabal, akwai Zaid bin Thabit, sannan akwai Zaidu. Wa'annan manya-manyan sahabbai ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumi da za mu karanta hadisinsa ya yi wani magana, yake cewa mali ara ulama'akum yadhhabun wa juhalakum la yata'allamun ta'allamun fa innal alima wal muta'allimu sharikan fil ajr. Sannan ya ƙara cewa wa wailul ladhi la ya'lamu marra wa wailul lilladhi ya'lamu wa la ya'mal sab'a marrat. Allah ya ƙara ma Abu Darda yarda, yake cewa wai me ya same ni, me yasa nake ganin malamanku suna ta mutuwa? Malamai da suke karantar da addini, suke karantar da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, me yasa suke ta mutuwa ne? Amma kuma sai ina gani ga jahilai ba sa zuwa masallaci don su sami ilimi, ga jahilai ba sa zuwa majalisi don su koyi ilimin addini, wai me yasa? Abu Darda yake magana, ya ƙara cewa ku yi ilimi ya ku jama'a, domin malami mai ilimi da ɗalibi wanda yake neman ilimi, ya ce sun yi tarayya ne wurin samun lada, in ji Abu Darda, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Don haka ashe ilimi na da muhimmanci. Ku duba fa, tun zamanin fa sahabbai na da rai ne da tabi'ai yake irin wannan magana. Me yasa nake ganin malamai suna ta mutuwa? Malamin da zai karantar da addini sai kaga ya faɗi ya mutu, wannan ya mutu, samun mamayensu sai ga ya zama abu ne mai wahala. Ya ce amma kuma ga jahilai nan a gari ba sa zuwa neman ilimi, suna zaune. Sai yake cewa ku nemi ilimi ya ku jama'a, domin malami mai karantarwa da ɗalibi wanda yake neman ilimi sun yi tarayya ne wurin samun lada. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ilimi mai amfani.
Amin.
Bayan nan Abu Darda sai ya ƙara cewa azaba bone ta tabbata ga wanda ba yi da ilimi so ɗaya. Jahili wanda ba yi da ilimi, idan ana karatu a masallaci baya zama ya ji me ake faɗa na Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko baya ɗaukar littafi ya je wurin malamai su karantar da shi, ya ce azaba ta tabbata gare shi so ɗaya. Sai ya ce amma azaba ta tabbata ga mai ilimin da baya aiki da shi so bakwai. Wannan shine ƙalubalen da muke ciki. Ai ta wa'azi, ai ta wa'azi, ƙala Allahu ƙala Rasul, amma in kai mu'amala da mutum sai kaga ba alama, ba alaman Qur'anin, ba alaman Allah ya ce, ba alaman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma mun iya faɗe a baki. Da an mu'amala da mu sai a ga saba alƙawari, sai a ga ƙarya, sai a ga cin amana, musamman idan ya haɗa da kuɗi. To ga Abu Darda yana magana yake cewa azaba ta tabbata ga wanda yake da ilimin baya aiki da shi so bakwai. Mu duba ma kanmu, malamanmu da mu almajirai masu faɗe a ji a masallaci da a makaranta. Mu ta wa'azi, idan matayenmu suna jin muna wa'azi a gida sai su rinka cewa oh, wai kaman ba shi ba, a gida ba alaman Qur'anin, ba alaman sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maji a makaranta mu faɗe, a gida mu faɗa, a masallaci, amma tsakaninmu da matayenmu ba kyakkyawa mu'amala, ba alaman Allah ya ce, ba alaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. To wai me yasa? Malamai sa yi bayani. Abu Darda, Allah ya ƙara mashi yarda, shi mutum ne ɗan kasuwa. Yake cewa na kasance ɗan kasuwa kuma mai arziki, Allah ya min arziki, amma da musulunci ya zo sai na saki, na haɗa kasuwanci da ibada, ga neman kuɗi ga bautan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da na haɗa sai na ga ba za su haɗu ba. Idan kana son kai ilimi, ka san addini, ka bauta ma Allah, sai ka rage son duniya. Ba za ka bar ta gaba ɗaya ba, amma sai ka rage santa. Ya ce daga baya da na ga haka, kawai sai na saki kasuwancin, na riƙe bautan Allah, na riƙe ilimi, na riƙe addini. Allah ya ba mu ikon koyi da Abu Darda. A ƙarshe Abu Darda wanda za mu karanta hadisi a kan shi, sunan shi Uwaimir bin Zaid. Sunan shi Uwaimir bin Zaid. Wace ce Abu Darda? ‘Yar shi ce. Abu Darda ‘yar shi ce, kuma mace ce ba namiji ba. Ita ma mahaddaciyan Alƙur'ani ne. Wannan ‘yan nashi Darda'u, Allah ya mata baiwa da haddan Alƙur'ani. Babanta malami, ita ma ga ta malama. Haka ake so, ga baba malami, ga 'ya'ya malamai. Wanda galibi yanzu za a ga malamai 'ya'yansu 'yan boko ne. Galibi malamai za ga 'ya'yansu sun fi bada, iyaye sun fi ba da ƙarfin gwiwa 'ya'yansu sai sun zama manya-manyan 'yan boko. Maimakon a ce an samu manyan 'yan boko, an samu malaman addini. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon koyi da Sheikh Malam Abubakar Gumi, Allah ya mashi rahama. Abu Darda ɗin nan, wannan 'yan nashi mahaddacin Alƙur'ani, lokacin Mu'awiya yana shugaban ƙasa ya zo neman ta.
Ya aiko mashi yana son fa ya aure shi. Wane Darda'u? Da Baba Buhari ya zo yana son yanka, duk da matan shi wata ta uku ba ta a kasan saboda ya tsufa. Ga yanka budurwa 'yan shekara 17, 18. Malam Muhammadu Buhari, Allah ya kara mishi lafiya, ya aiko, ya ce ya aiko mai girma gwamnan jihar Kaduna ma Nasiru El Rufai, to yanka fa yake so. Ina mai tabbatar maka in ta ce ba ta so, to sai an fara zai ma tsine mata albarka. To shi ko Abu Darda ɗin nan da shugaban ƙasa fa na musulunci, ba shugaban Najeriya ba, ba shugaban demokaradiyya ba wanda 'yan majalisu yanzu sa nemi su cire ka. Ta ce ya ce yana son yan shi, ya ce ina ku je ku ce mashi ɗana mai addini ne, mahaddaciyar Alƙur'ani, mai sallan dare, don haka ba za ta je gidan masu mulki ba ta manta da Alƙur'ani. Wannan su ne sahabban manzan Allah. Allah ya ba mu ikon koyi da su. Hadisin da zan karanta ƙwaya ɗaya akan Abu Darda. Wata rana yana masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin jin karatu, sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mini wasiya. Allahu akbar. Annabi ya yi mini wasiya. Haka annabi yake masahabbai. Kaga wani an mai wasiya akan sallah, wani an mai wasiya akan kaza, wani an mai wasiya akan kaza. Har annabi yana ce mana ba ɗabi'a mumini ba ne ya kwana ɗaya ko biyu yana da abin da zai yi wasiya da shi, face ya rubuta wannan wasiyan ya aje. Yau da za ka mutu baka bar wasiyan, wa za su yi maka wanka? Mai ta faɗin sunna. Yau da za ka mutu, kila 'yan gidanku akwai 'yan ahlus sunna, akwai hanjin jimina ne, kila hanjin jiminan ma sun fi yawa, su za su yi maka wanka, su za ka yi musu yi maka sallah, komai za su, baka bar wasiya ba. Kuma kana son ka bari, kuma ina son in bari, kuma kuna son ku bari, kuma muna son mu bari, amma ba mu bari ba. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu bari. Bari mu ji wasiyan nan kafin a fara cewa lokaci yayi. Yake cewa a taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallama yi min wasiya da abubuwa guda tara. Ba abu ɗaya ba, abubuwan wasiyan har abubuwa guda tara ya yi mashi wa'azi, a yi mashi wasiya. Me na ɗaya a taƙaice ce la tushrik billahi shay'a. Wasiyan da nake maka ya kai Abu Darda, kar ka haɗa Allah da wani, kar ka sanya ma Allah kishiya. Duk kun san ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah da suke magana akan kar a yi ma Allah kishiya. To yanzu ga wasiya annabi yake barin masahabinsa. Ka san ko Allah ya faɗa ma Annabi Muhammad, duk da ya san ba zai shirka ba, ya ce la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. An faɗa ma Annabi Muhammad, ina gani, ina ga kai, ina ga mu. To tun da Allah ya faɗa mashi haka, shine shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bar ma masoyinsa Abu Dharri dan aljanna wasiya, yace ina maka wasiya na ɗaya, kar ka hada Allah da kowa. Wa in quttita, kai ko da za a yi gunduwa gunduwa da kai ne a daddatsa ka kamar yadda ake makashi idan an yanka rago, ko da za a yi maka haka, to kar ka yadda kai ma Allah kishiya, kar ka yadda kai ma Allah shirka. Au hurrikta, kai ko da za a jefa ka a transformer ne ka ƙone, ko da za a jefa ka ne a wuta ka rayu a kasheji, kar kai ma Allah shirka. Domin duk wanda ya mutu ya ma Allah shirka, Allah baya gafarta mashi, Allah ba zai shigar da shi gidan aljanna ba, sannan zai dawwama a wutan jahannama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga shiga wuta. Wasiya na biyu sai ya ce wala tatrakunna salatal maktuba. Ina maka wasiya, kar ka bari ka bar sallan farali, sallolin nan wajibai da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta maka, ina maka wasiya kar ka bar su. Jama'a, duk abin da muke yi, in lokacin sallah ya mu tashi mu bashi. Sallah shine alaman imani. Sayyidina Umar yana gargara, an coka mashi wuka makami, amma ya suma.
An ya farfado ana cewa as-salatu ya amiral mu'minin, sai ya ce la habba liman taraka as-sala, babu rabo ga wanda baya sallah. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai wasiya, kar ka bar sallah maktuba a duk inda muta'ammidan da gangar. In ka ga baka samu daman sallah ba, bacci ne ko ruwa ko wani lalura makamantan haka. Wasiya na uku kafin nan ya ce wa man tarakaha muta'ammidan, duk wanda ya bar sallah da gangar, hakika ya barrata daga amanan Allah. Duk musulman da ya bar sallah da gangar ba shi ba amanan Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ‘yan uwa, ashe bai kamata mu bar sallah akan kari ba ko kuma sallah a jam'i. Allah ya ba mu iko. Wasiya na gaba yake ce mashi kar ka sha giya. Ina maka wasiya ya kai Abu Darda da kake zaune a masallacin nan, kar ka yi shirka, ai kar ka sha giya. Jama'a yanzu sai ka ce kar ka sha giya, kar ka sha shalasho, kar ka sha wiwi. Matasa a daina shaye-shaye, kar ku sha wiwi, ku daina shaye-shaye da makamantansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce da Abu Darda, ina maka wasiya kar ka sha giya. Allah ka raba mu da giya. Me yasa ya ce kar ka sha giya? Sai ya ce fa innaha miftahu kulli sharri, domin ita giya mabuɗi ne na dukkan sharri. Idan mutum yana shan giya ko yana shan wiwi, misali wiwi da ake sha ko shalasho, idan mutum ya zo yana ya ga akuya sai ya duka ya ce mata ina wuni, saboda kwakwalwan ta tafi. Sai ya faɗa ma wanshi baƙin magana, sai ya fito da makami ya ce zai kai ma baban shi ko ya kashe maman shi da makamantan haka. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya ga sahabinsa Abu Darda kar ya sha giya. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon nisantan abin da Allah ya hana. Wasiya na gaba a taƙaice ya ce wa walidaika, ina maka wasiya kai ma iyayenka biyayya. Kaga inda muke da rauni ahlus sunna, musamman matasa, sai ga wani baya magana da baban shi. Akwai wanda ya ce min wallahi in ina tafiya yaron ya zo dole mu kauce, in ba haka ba zai neme ture ni. In kana son aljanna sai ka bi iyayenka da kyau. Wata rana bari in saki layi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na shiga gidan aljanna. Da na shiga gidan aljanna sai na ji karatun Ƙur'ani, na ji ƙira'a mai daɗi. Sai nake tambaya wai wane ne? Sai ake ce da ni Harithatu bin Nu'man. Ake cewa ai Harithatu bin Nu'man ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbi, ai sakamakon biyayya ga mahaifiya, ya bi mahaifiyan shi shine Allah ya mai sakamako da gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da gidan aljanna.
Amin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina maka wasiya kai biyayya ga iyayenka, ko da za su umarce ka ka fita daga duniyanka ne. Malamai suka ce misali iyayenka da za su ce kana da moto, ba ka sai motanka ka aje, sai babanka ya ce ba ni ba na makullan, to dole ne ka bashi. In ka hana shi ka saba ma Allah. Gidan da ka gina ana murna, tsoho ya zo ya ce shi bai son tsohon gida, fita wannan gidan, to ya zama nashi in dai kai dan albarka ne kana son ka gama lafiya. Duk abin da ka mallaka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan iyayenka sun nemi ka ba su, ka ba su. Don haka mu rinka kyautata ma iyayenmu. Gashi dai ba a kai ba kuma an tsaya mun, kuma ni ba na son saba lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah ya sa albarka, kuskure Allah ya gafarta mana. Manyan malamai suna biyowa baya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.